Kaska ce tana buƙatar ta rabu mai jini. Shi yasa Jacques Chirac da kansa yake faɗa, yake cewa wallahi idan muka sake muka rabu da ƙasashen Afirka, to Faransa sai ta yi bara. Abin da ya faɗa kenan. Saboda haka cikin jara'im da suka yi wajen su tabbatar da haƙoƙinsu, farkon jarima da suka yi lokacin da suka shiga Masar a shekara ta 1798, sun yi mummunan barna a ciki. A cikin abin da ta yi na barna shine rataye malaman Azhar da aka shuyukhul Azhar. Farko abin take fara bugu dama shine ina musulunci yake, ina addini yake. Aka tara malaman Azhar, aka rataye su a shekara ta 1800, aka yi musu wannan da 1798 aka yi musu wannan. Sannan suka shiga cikin Jami'ar Azhar, babban masallacin nan na Jami'ar Azhar na yanzu, Napoleon Bonaparte ya shiga ciki da dokinsa ana ta fitsari, aka sha giya kwana 3, aka kawo mata aka yi musu fyaɗe. A wannan lokacin Napoleon Bonaparte ya yi wannan. Sa'an nan kuma manyan malaman da suka zo suka yi rigima da wannan, suka yi ta wa'azi, suka ce ba su yadda ba. Akwai babban malami da ake ce masa Suleiman al-Halabi. Shi abin da yasa ana yaƙi, suna yaƙi da Faransa a Lebanon, ya ga rigimar kuma an zo an shigo Masar, ya ga cewa Azhar ya karatu, ya ga guraren da yake mahaddata Alƙur'ani da malamai an fara masu wannan, sai ya zo suka kama shi, suka yi masa kisa na wulaƙanci, ramyan bin rasas. Sannan aka yanke kansa, aka ɗauki ƙoƙon kan aka je aka sa a gidan tarihi a cikin Faransa, aka rubuta ƙarƙashin ƙwaƙwalwar, a ƙarƙashin skull ɗin, ƙarƙashin jumjumarsa aka rubuta almujrim, an ta'adda. Shi wannan babban malamin, malami ne na qira'at al-ashr, duk ruwayoyin na Alqur'ani ba wanda babu a kansa, amma suka yi masa wannan wulakancin kuma suke cewa wasu ne masu yanci. Shi yasa kaga Recep Tayyip Erdogan, lokacin da wannan mutumin na yanzu, shugabansu na yanzu Emmanuel Macron, yake cewa musulmai yan ta'adda, ya ce ka koma karanta tarihin ƙasarka, da ka san tarihin ƙasarka wannan lafazin ba za mu same shi ba. Saboda haka aka je aka kai shi a cikin wani mutahaf da ake kiransa Louvre. Sannan aka zo kuma a cikin Masar ɗin aka kashe mutum kafin ya Napoleon ya barta ya koma zuwa Lebanon, idan ya fito sai da ya kashe mutum 50,000. 50,000 ɗin daga ɗaliban ilimi sai mata sai ƙananan yara. Sannan babban abin da ya fi wa kowa ciwo shine abin da suka shiga suke a Lebanon, wanda za mu zo mu faɗa nan gaba kaɗan. Shine shi da kansa a shekara ta 2500 ɗin nan, 2005, safir ambassador na Faransa a Jazair yake cewa abin da Faransa ta yi a nan, yake cewa jarimatul la tughtafa. Yace mu ce muku Allah ba ku haƙuri, ba za mu iya faɗa ba, saboda ba za ka iya gafarta irin wannan abin ba. Na biyu, abin da ta yi shine gwada a Algeria kenan, gwada makaman nukiliya akan mutane. America tabbas a yaƙin duniya ta ɗauka ta je ta sa a Nagasaki da Hiroshima. Ɗaya an kashe mutum 80,000 a minti 2, ɗaya an kashe mutum 90,000 da wani abu a Nagasaki kenan. Amma ba a san tana da shi ba, saboda ta gwada shi ne a cikin Sahara ta a wannan a Alabama. Amma da Faransa ta samu dama ta ƙirƙiro nukiliya, mai ta yi? Sai ta tafi wata sahara da ake ta sahara ta garin Agawat. In an ce garin Agawat, su ne garuruwan da suke a nan cikin Algeria, amma suna mutakima li sahara, tana cikin sahara sosai, domin a tsakiyar ne. Sai ta tara mutane kusan mutum 45,000 wanda aka saka bam ɗin aka ajiye su a gurin. Aka zo aka duba ga to ya ɗan adam yake zama idan an saka masa bam. Faransa ce ta wannan a cikin Jazair. Banda wannan kuma abin da ta yi, ta ainihin wato rushe masallatai. A cikin masallatan da ita ta rushe a cikin garin Aghwat da ake da mutum 45,000, a 4,500 suke zaune a cikin wannan garin, a dare ɗaya bayan ta gwada nukiliya, su sun ga abin da yan uwansu suka yi, aka tara mutanen garin mutum 4,500, 450 a ƙauyen, aka yi musu yanka na rago. Faransa ce ta yi wannan a cikin garin Aghwat. Sannan kuma a shekara ta 1900 da ainihin wato 55, banda garuruwa guda 44 da aka ibada su, aka gama da su, aka kashe su gaba ɗaya, saboda ayi wutu ne su ne abin ya faru. Sun zo a wannan shekara ta 1957 kuma sun ɗauki duk wani mutane, duk wani babban mutum da yake rumuz ne na cikin muƙawama, wanda suka tashi suka ce ba su yarda da wulakanci ba, kaman Yadda wani daga cikin marubutan su yake cewa yayi mamakin yadda matan Jazair suke yin wani abu. Me suke yi? Idan an zo za a yi musu, za a yi fyaɗe gare su, sai su faɗa cikin gunda dawakai suke, sai su ɗibi kashin su dame jikinsu da shi. Yace ina mamakin mu a Faransa abin da muka ga dama muke da mata, amma su wayannan matan ba sa yarda mu taɓa su. Sai dai in za ka sadu da ita kai mata fyaɗen, sai dai ka yi da kashin doki a jikinta. Abin da ake musu kenan. To a daidai wannan lokaci duk wani malami da yake wa'azi akan cewa ka a yadda, yake cewa a tashi a yi muqawama, suka hada su ga baki ɗaya. Me suka yi musu? Kaman Sheikh Al-Arabi At-Tabsi, me suka yi masa? Sai suka tara su irin wayannan malaman, aka sa wata katuwar tukunya da mai irin na da ake sawa mota, aka tafasa shi, ya tafasa, aka dinga jefa su ɗaya bayan ɗaya a gaban shauran mutane, sai da ƙashinsu ya dinga bayyana. In an jefa mutum sai a zaro ƙashin a ajiye, a sa ɗan mutum ya zagonye a gaban, sai da ƙarar da malaman garin duka, wanda kaga ba kashe shi ba, wanda ya gudu. Haka aka yi musu a wannan gari. Shi wannan Sheikh Al-Arabi At-Tabsi din haka aka yi masa. Sannan babban abin takaici da aka yi a cikin garin Aljazair Asima shine abin tausayi na wata mata da aka yi za a yi mata fyaɗe, ta yadda, saboda shayarwa take, an kashe uban ɗan, ana so sai a mata fyaɗe. Suka ɗauke ta da ɗan, suka yi musu hukunci guda, shine a kashe ta da ita da jinjirin take shayarwa, kuma aka harbe shi, aka harbe jinjirin, aka harbe uwar, sannan aka sa su a cikin kabarin jama'i. Sannan mutanen da suke cikin garin su aka tara su a wani mal'ab, wurin da turan suke wasa, aka harbe mutum 45,000, aka yi haƙa kuma aka binne su gaba ɗaya a cikin ramuka wanda aka yi shi don tarihi. Kar ku manta, duk wa'annan malaman da kuja ana kashe ana cire kansu, akwai mutaf na Lofiyar. Ko yanzu kai gogulin za a gan shi, gida ne na baje koli, ya fi girman masallacin nan. Kwakwalan mutane ne kawai aka zagaya kawai, sai daga wannan kwakwalwar shehi na ci a gari kaza, mujirimi ne, mun kashe shi, ga kwakwalwar, lalle sojojin masu a gini. Duk duniya ba wannan suke da gidan ajiye tarihin kwakwalan mutane sai Faransa. To ita kuke ta ƙoƙarin tukuta, Allah ya kata nan. Banda wannan, malam ya ce lokaci sauran minti 5. Abinda ta yi a Mali a shekara ta 1899, me ta yi shine ta tara mutane wanda ƙa'idar Faransa ya tara duk wata uwa da 'ya'yanta da yara da ake shayar da su, saboda mazajen sun yaƙe su, sun gudu sun bagarin. Yace a tara masa kowa da kowa. Aka tara su, aka ɗaɗɗaure su a jikin turaku, aka dinga kashe su ɗa'anan bin rumhi, ɗauko ainihin wato mashi aka dinga, sai a tsikara mace ta mutu, sai a ɗauko sai a tsikara a ɗanta ya mutu, saboda in yan mayaƙan sun da su zo su tarar da sakamakon abin da suka yi. Jikin abu na shida kuma shine kisan kiyashi da aka yi a garin Darul Baida, shine Casablanca, wannan yake cikin Morocco, a shekara ta 1007 da 907. Ita wannan mai aka yi a cikin wannan garin? An tara duk wani mutum da yake ya kai manzalin ya ɗauki makami, wanda a cikin wannan magana akwai wani mutum soja ne wanda ake kiransa Krasi. A cikin littafin da ya rubuta, Ikhtiraq Ishawiya, sunan littafin nasu kenan, yake faɗa, yake ce abin da aka yi a Darul Baida a shekara ta 1907, sai da zamto Darul Baida Casablanca ba ko mutum ɗaya da yake zaune a cikin, sai dai gawa. Haka aka yi a garin. Na bakwai kuma, abin da ta yi a Chadi a shekara ta 1917, abin da ta yi shine an kira duk wasu manyan malamai da mashayikh bilad, aka kira su da'awa, aka ce za a tattauna tsakaninsu da Faransawa. Sai aka yi musu gadaru, ashe an tara su ne dan a yi musu kisan kiyashi. Aka kashe su gaba ɗaya. Tsamma ibadatu ma yaqrab min 400 alim min qirat ulama'i daula, mutum 400 manyan shehunan malamai, saboda su suke faɗa aji. Aka kira su mitin, aka kulle ƙofa, aka yanka su gabaki ɗayan su. Faransa ce ta yi wannan a shekara ta 1917. Malam, sauran minti nawa? Na takwas, a shekara ta 1920 zuwa shekara ta 1946, Faransa ta yi abin da ya fi kowanne muni a ƙasar Suriya. A wannan shekarun ta yi mata mulkin mallaka, daga shekara ta 1920 zuwa 1946, kafin Suriya ta sami 'yanci. Ta kama duk wani namiji da yake wa'annan garin da ake, akwai garin da ake ce masa Qasiyun, da waɗanda suke Aleppo, shine Halab, da waɗanda suke cikin Gudatar Sharqiyya. An kama manyan malamai na sunna, sun musu yanka na wulaƙanci, an tafi da kawunan su zuwa mutahab na Lofiyar a wannan shekarun.
Sannan abin da suke a cikin Afirka nan, Madagascar, shi ma tsibiri ne Madagascar, sun yi ibada jama'iyya a wannan gari a shekara ta 1947, aka yanka mutane ba tare da wannan ba. A shekara abin da ta yi na 10 shine rigimar Rwanda da aka yi da tsakanin Tutsi da Hutu. Me Faransa ta yi don a tada rigima? Faransa, shugaban ƙasan nan, ana da ƙabilu guda biyu, ana da ƙabilun Tutsi, ana da ƙabilun Hutu. Su Hutu sai suka fi kowa girma, suka fi kowa yawa. Sai Faransa, dun da ƙasar da ba Faransa ce ta mulki ƙasar mulkin mallaka ba, amma ta haɗa baki, shugaban ƙasar masu rinjayen ya ɗaya daga tafiya da asuba, aka sa nuki, aka sa wani bom, aka harba RPG ta tarwatsa jirgin da shugaban ƙasa a ciki. Sai kuma a cikin ɓangaren ilam nasu suka ce ai wa'annan marasa rinjayen ne, tunda suna gaba da cewa kuna shugabanci, suka kashe shugaban ƙasa. Shine fa aka zo aka kashe mutum 800,000, rigimar Tutsi da Hutu. Sa'an nan a cikin abin da Faransa aka gano ta da ƙarshe, mutanen da aka sa almurtazaka, mutanen da suka dinga ainihin wato neman yadda za a yi ‘yan ina da kisa a biya su, Faransa ce ta turo, kamar yadda ta yi yanzu kwanan a Palestine, ta tura mutum 10,000 je su taya sojojin Isra'ila yaƙi, kuma a ƙarƙashi su za su biya kuɗin. Kamar yadda suke wa Najeriya, suka ba Ojukwu makamai, suka ce suna tare da Ojukwu, mu kuma suka dinga ba mu jakar da ake saka gawawwakin sojojinmu. Haka Faransa take. Sa'an nan na kusa da na ƙarshe a gurguje malam, rigimar da aka yi ta Bosnia da Herzeg, to Faransa ce, ta tabbata Faransa ce, domin ita ce ta dinga ba da kayayyaki don a ƙarar da musulmai a Bosnia da Herzeg a cikin tisiniyar a lokacin da aka yi wannan rigimar a 90s. Sa'an nan na 11 a cikin abin da ta yi na jarima shine wannan gidan baje kolin kwakwale da ta yi. Wannan abin ya fi komai tashin hankali. Ko da ka ce ka yafe a Faransa, idan ka je ka kalli kwakwalwar kakanka da kaza, an rubuta masa mujrimi, gawarsa na can, kansa na Faransa. Ba abin da ya kai wannan, babu shi'uri. Ina yanci, ina dimokuraɗiyya? Ka kashe mutum, ka ɗauki ƙoƙon kansa, ka je ka ajiye, ka mai da shi, ana zo ana biyan kuɗi ana ganin sa. Babu abin da ya fi wannan jara'in. Na 12, na kusa da na ƙarshen kenan, shine abin da ta yi na wannan rusum da aka na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kusan adarar da suka yi wannan jaridar, abin mamaki, bayan sun wannan abin an kashe mutum huɗu wanda kashe su ya halatta. Manzo sallallahu alaihi wasallam, muna da malaman hadisi suna nan, akwai wani mutum makaho da mata baiwarsa ta zagi manzon Allah, ta gaya ma bakan magana, baiwarsa ce, ya lallaba ta zo kusa da shi da daddare, makaho ne baya gani, ina riƙe da wukarsa, sai da tabbatar na jikinsa, ya zaro kwai ya lima mata ya kashe ta. Ta zo masallacin manzon Allah sallallahu ya zo masallacin manzon sallallahu da asuba. Ran sallallahu yake ce a cikin ku akwai wani mutum da ya wani abu jiya a daren jiya, ta yi fada. Mutumin ya bayyana abin da ya faɗa, annabi sallallahu yake cewa ta kasu. To wayannan mutanen da suka zana karkator na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani musulmi mai kishi ya buɗe musu wuta. Ƙasashen Laraba na gaba ɗaya suka haɗa kansu, suka je suka yi zanga-zanga goyon bayan Allah wadan abin da aka yi dan an kashe waɗanda suke wannan abu. Kuma ba abin da ake yi na Faransa da shauransu take yi a ƙasashen musulmai da kuma abin da ake a Falasɗina, ba mu taɓa ganin shugaban ƙasa da ɗaya daga cikin wani ya zo ya yi zanga-zanga a ɗaya daga cikin ƙasashen musulmai ya ce abin da Isra'ila take ta daina ba. Ba taɓa yin wannan ba. Na 13, wanda shine na sashi a matsayin na ƙarshe, shine ƙoƙarin da ake yanzu na hana hijabi a most of our schools, yawancin makarantu, na cewa a Turai ba a yadda a sa hijabi ba, hatta kai ta kawo shi Sarkozy, kafin Allah ta'ala ya ɗauke shi da kan mulki, ya faɗo su kalmomi manya da aka ce ana son musulmai, kamar ƙasar Turkiya tana so ta zama tana cikin members na Europe, duk da cewa kashi 40 da wani abu na ƙasar ta a cikin Europe yake. Ya ce wallahi ɗalibi mutum ma da yake tunanin ya kai ɗansa makarantar da musulmai suke koyarwa, ya ce billahi la ilaha illa huwa, ba zai iya kaɗa masa ƙuri'a ba, ballantana mutumin da yake tunanin cewa wai a ɗauko ɗaya daga cikin ƙasashen musulmai su zama to members a cikin wannan. Me yasa? Saboda in aka shiga Europe, shi ɗan ƙasar Turkiyya yana da damar da duk wani bature yake da shi, kenan zai je da'awa, zai je mu'amala, mutane su ga ya addinin musulunci yake, su karɓe shi. Saboda haka datse wannan abin ta ko'ina. To abin da yasa Faransa take yin wannan, Akwai ƙiyam da mabade waɗanda su a gurinsu shine ƙiyam ɗinsu, wanda ya saba ƙiyam musulunci, kamar mai auren jinsi da maganan mace ta tsaya da ƙawahunta. An gane, mace ta tsaya me da ƙawahunta, ya zamto cewa ba ta da problem da namiji, bai sai ce ta yi ba, bai sai ce ta bari ba. Shine feminism da ake faɗa, mace ta zama mai yantacciya, almanatul usra, wato usra kamata zamto almaniya ce mai zaman kanta. To Faransa ce take biyan wannan, ana biyan samari ta hanyar kwanakin baya Professor Salisu Shehu ya gabatar da wata kasida a jami'ar Yar'Adua, ya kawo hotuna. Jazira ce take cewa mun yi nisa, musamman mamunan Kano, da karɓar irin wannan abin. Da yawa akwai yara sun riga sun ajiye addini, sun zama almaniyun ta hanyar wa'annan kanawat da irin tura musu kuɗaɗe da ake na wannan abu. Faransa ce take yi. Shi yasa Faransa ba za ta iya barin wannan area tamu ba. A ciki da ƙarshe akwai ta maƙala da wanda cikin manyan malamai yake cewa idan kana raye ka sa ƙin Faransa a zuciyarka, idan ka mutu ka ɗauki ƙiyayyar Faransa ka tafi da ita kabarinka. Faransa ce ta kashe shi, amma kafin ya rasu a nadal ɗin da ya dinga yi ice ƙin Faransa ya zanto yana zuciyarka, in za ka mutu kuma in ka mutu to ka ɗauki wannan ƙiyayya ka je da ita, ya zanto imani ina cikin sharaɗan imanin ka ƙiyayyarka da Faransa. To abin da nake haskaka a nan, duk da abin da aka yi a gurguje aka yi magana ce mai tsayi, amma kun san ba muhallinta ne duk a zamto an yi tsayin ba, duba da zarafin. Akwai abubuwa guda uku masu muhimmanci da ya kamata mu gane. Duk abin da makaranta a tarihi ba inda Faransa ta taɓa kawo wa wasu mutane ci gaba, ba a taɓa samu ba. Duk ƙasashen daidai da wannan kuɗin da gana ce masa sefa ita take yi. Ma'anar sefa kuma wannan C ɗin tana nufin colonial ce, colonial wato musta'amarat, guraren da mulkin mallakan wannan da suka ce sai da wannan faɗin tana nufin francophone, A ɗin tana nufin mai Afirka, wato ƙasashen Afirka da Faransa take wa mulkin mallaka. Shi kansa kuɗin mulkin mallaka ne. Ma'anar sefa ɗin colonial kaza kaza ne a ciki. Saboda haka ƙasashen da suke tare da ita kamar Niger, 10%, wato 10% ake ba su na abin da aka tara. Za a zo a ɗibi arzikinka, kana da naira 100,000, to abin da za a ba da su sai 100,000, sai su ba Niger 10,000, 90,000 nasu ne. Ka ga man idda za a yi mutumin da yake Niger ko Mali ko Burkina ko sauran ƙasashen ya ƙaunaci wa'annan mutanen. Sannan idan ka je Maiduguri yanzu, mutumin da aka kama a cikin hotel yana koya mutane harbi ɗan Faransa ne. Bindigan NATO, ƙungiyar NATO, in za a musu bindigoginsu kamfani ne yake musu, ba wanda yake in ka ga wannan bindiga sai ƙungiyar NATO, sai wanda yake ƙungiyar NATO. An same ta a Maiduguri a hannun Bafaranshi, shi ya kawo ta. Saboda haka kuɗaɗen da ake sa NGOs da shauransu na nan Najeriya da ake da su a Maiduguri, za ga Faransa sun zo sun ba da kuɗi na shekara 10 kenan. Kenan nan da shekara 10 ba za a dina ba kenan. Ka ce ka zo ne za ka tallafa saboda yaƙin da ake yi, sai ka karɓi gurin kuma ka ba da kuɗin shekara 10. Me kake nufi? Ka ce mun zo ne ka zo ka taimaka min mu gama, kuma ka ba da kuɗin shekara 10. Kana nufin kenan shekara 10 za mu yi? Kamar kai ne kai bako a gidanka, sai ce da gajiya ba gajiya, to ai dan kan zauna haka, buhu nawa kuke ci a rana, a wata? Sai ka ce buhu ɗaya. Sai ce to zan baku buhu 10 saboda zaman da zan yi. Sunansa bako? To ya zo kenan kaka gida ya zo yi. Wannan mun yi shi ne a taƙaice, kuma ina godiya da lokaci da aka bani. Na san na wuce lokacin da ya kamata, amma dai labari ne aka ɗauko shi a san wace ce Faransa da kuma irin jara'im ɗin da ta yi. Har zuwa yanzu babu wani alkhairi guda ɗaya da aka iya nuna aka ce gashi Faransa ta yi wa musulmai ko kuma ta tallafa wa musulmai. Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan tamu. Wannan Faransa kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana maganinta, sharrinta kuma Allah ya raba mu da shi. Shi kuma wannan ainihin wato ƙasa da siyasa ta karkata zuwa wayannan mutane, Allah subhanahu wataala ya raba su da su lafiya. Allah kuma kada ya kawo su nan, in suna nan kuma Allah ta'ala ya kawo jallin da za su fita. Muna roƙon duk mutumin da yake takura musulunci ko yake takura musulmai, Allah ya yi masa abin da aka yi a Los Angeles, kowace irin ƙasa ce.
Abin da aka yi a Los Angeles, Allah ta'ala ya kai masa shi, kowane irin mutum ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu. Ai gobarar da ake yi, kowa ya san cewa yanzu America Allah ya kai mata gobara, isarun fihi narun fa hataraqat. A yanzu magan da ake yi, abin da ta rasa ya kai budget ɗin Najeriya na shekara 20. Shine abin da ake tunanin an rasa a kwana a wannan a awa 24 daidai. Kuma yanzu ta tafi zuwa Hawaii, ana tunanin kuma za ta je Northern Dakota da Eastern Dakota, za ta je Honolulu. Daga nan kuma ana tunanin za ta narka, za ta tafi. A jiya kenan da suka faɗa, an fara samun burkan ya fara tura wuta a cikin Washington DC, District of Columbus. Saboda haka a ɗan jira lokaci, a ci gaba da addu'a. Allah subhanahu wataala ya bata insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, Allah ya saka malam da alkhairi. Mu haɗu a juz'i na huɗu, a inda za ku ji jawabin sauran malamai tare da ta'aliƙin Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya, wanda wannan shine juz'i na ƙarshe. Ku garzaya zuwa comment section, ku garzaya zuwa comment section in kuna da lokaci, kuna iya ɗorawa. Tuni mun ajiye muku link domin ci gaba da kallon ƙarashin wannan lecture wacce take fito muku da abubuwa da yawa ɓoyayyu, wanda yake a cikin kokonto. Na yi imani yanzu kokontansa ya fara gushewa, wanda aka yaudara ya fara dawo daga yaudarar da aka masa. Wanda zai iya ci gaba yanzu ya garzaya zuwa comment section, ga link na mun saka. Haka zalika kuna iya samun link din a cikin description. To, a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.